Assalamu alaikum mai saurare, muna buƙatar ka daure ka bamu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Kuma hanyar da zaka bamu wannan ƙwarin gwiwar ita ce ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Wannan ita ce kai ƙwarin gwiwar da muke buƙata daga wurinka, mun gode. Sannan ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu da muke tafe da su a yanzu, inda zaka ji cewar ƙungiyar Brentford ta ƙudiri aniyar ci gaba da riƙe ɗan wasan gabanta Ivan Toney har watan Janairu, kamar yadda jaridar Daily Mail ta rawaito, bayan da ɗan wasan yake fuskantar zawarci mai ƙarfi daga ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Chelsea. Rahoton ya ci gaba da cewa Ivan Toney, wanda ya rage saura watanni 18 kwantaragin sai ya ƙare, yana zaman dakatarwa na tsawon watanni 8 saboda karya ƙa'idojin caca na FA da ya yi, amma zai fara buga wasa a watan Janairu. Ɗan wasan mai shekaru 27 ya bayyana sha'awarsa ta buga gasar zakarun Turai, kuma ya zama ɗan wasa na yau da kullum a cikin tawagar Ingila, amma ƙungiyar Brentford ta dage cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar tata. Kocin ƙungiyar Brentford Thomas Frank a shirye yake ya yi maraba da ɗan wasan idan ya dawo cikin tawagar farko da zarar ya kammala wa'adin dakatarwar da aka yi masa, kuma ya ce za su ba ɗan wasan ƙwarin gwiwa sosai, inda za su ba shi sabuwar yarjejeniyar da zai ci gaba da zama a ƙungiyar. Rahoton ya ci gaba da cewa an ce ƙungiyar Brentford za ta bar ɗan wasan ya tafi kan kuɗi mai kyau, wanda shine fam miliyan 60, lokacin da Arsenal ta yi sha'awar ɗaukar shi na ƙarshe, kuma yanzu ƙungiyar ta Brentford tana daraja sa akan kuɗi fam miliyan 100. Rahoton ya ci gaba da cewa yana da wuya a bar Toney ya bar ƙungiyar ta West London a watan Janairu, saboda Brentford za ta rasa 'yan wasa da yawa, ciki har da ɗan wasa Bryan Mbeumo da kuma Yoane Wissa da kuma Frank Onyeka, waɗanda za su buga gasar cin kofin Afirka. Wani rahoto ya bayyana cewa kocin ƙungiyar Paris Saint-Germain Luis Enrique ya yi farin ciki da cewa kulob ɗinsa ya yarda da zaɓin sayan Goncalo Ramos na dindindin. Ramos mai shekaru 22 ya koma ƙungiyar ta Faransa a matsayin aro na tsawon kakar wasa daga ƙungiyar Benfica a bazara. Ɗan wasan na ƙasar Portugal a wannan makon ne aka sanar da cewa ya ƙulla kwantaragi na dindindin da ƙungiyar Paris Saint-Germain har zuwa shekarar 2028. Kocin ya ce, "Wannan labari ne mai daɗi wanda ke faranta min rai. Na yi matuƙar farin ciki da aka yi amfani da wannan zaɓin na ɗaukar ɗan wasan na dindindin." Benfica dai za ta karɓi kuɗin da suka kai euro miliyan 65 tare da ƙarin euro miliyan 15 a cikin yarjejeniyar. Wani rahoto ya bayyana cewa kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti yana zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Galatasaray Mauro Icardi a watan Janairu, a cewar jaridar Fotomaç. Rahoton ya ci gaba da cewa Ancelotti ya ba da shawarar ɗauko Icardi a matsayin wanda zai maye gurbin Vinicius Junior, wanda ya samu babban rauni a lokacin da yake taka leda da tawagar ƙasarsa Brazil, kuma zai yi jinyar kusan watanni 3. Mauro Icardi, wanda ya buga wasanni da ƙungiyar Paris Saint-Germain da kuma ƙungiyar Inter Milan ta gasar Italiya, a gasar cin kofin zakarun Turai ya zura ƙwallaye 14 a wasanni 16 da ya buga, kuma duk ƙungiyar da take son ɗaukarsa za ta biya euro miliyan 15 ne. Wani rahoto ya bayyana cewa sha'awar ƙungiyar AC Milan kan ɗan wasan baya na hagu na ƙungiyar Real Betis mai suna John Miranda na iya baiwa ƙungiyar Barcelona ƙarin samun kuɗin da bata yi zato ba kuma bata yi tsammani ba a watan Janairu, cewar jaridar Tutmicato. Rahoton ya ci gaba da cewa Miranda mai shekaru 23 kwantaraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, amma ƙungiyar AC Milan ba ta son jira har kwantaragin nasa ya ƙare, kuma za ta yi ƙoƙarin tattaunawa kan farashin ɗan wasan da ƙungiyar ta Real Betis a tsakiyar kakar wasannin da muke ciki. Ƙungiyar ta Serie A tana son kawo mai tsaron baya a matsayin gasa ga mai tsaron bayanta na hagu, wato Theo Hernandez. Barcelona, rahotanni sun bayyana cewa za su sa ido sosai kan lamarin, saboda za su samu kashi 40 cikin 100 idan aka siyar da ɗan wasan. Yarjejeniyar dai ta samo asali ne lokacin da suka yarda Miranda ya koma ƙungiyar ta Real Betis kan yarjejeniyar dindindin a shekarar 2021 bayan ya yi zaman aro a kulob ɗin na Real Betis. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Barcelona Robert Lewandowski ya aika gargaɗi ga Jude Bellingham game da tseren lashe takalmin zinari na gasar La Liga. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar Barcelona Robert Lewandowski ya bayyana fatansa na sake lashe kyautar a karo na biyu a jere bayan ya lashe gasar a kakar wasanni ta bara.
Lewandowski ya doke Karim Benzema a matsayin wanda ya fi zura ƙwallaye a gasar La Liga a kakar wasansa ta farko a gasar ta Sipaniya, amma yana fuskantar gogayya a kakar wasanni ta bana daga Jude Bellingham. A halin yanzu ɗan wasan na ƙasar Ingila Bellingham yana kan gaba a jerin waɗanda suka fi zura ƙwallaye a gasar ta La Liga da ƙwallaye 10 a wasanni 11 da ya buga, inda ya wuce Robert Lewandowski da tazarar ƙwallaye uku, amma Robert Lewandowski ya ce akwai sauran rina a kaba. Robert Lewandowski ya ce kakar wasan tana da tsayi, amma Jude Bellingham yana cikin gasar nan kuma ya kasance ɗan wasa mai kyau sosai. Ina ganin ba abu bane mai sauƙi a yanzu a zura ƙwallaye da yawa a gasar La Liga, domin ƙungiyoyi da yawa suna taka leda sosai kuma suna ba da tsaro mai kyau a ɓangaren bayansu. Amma mu ƙungiyar Barcelona ne, kuma koyaushe ba mu san komai ba sai dai kawai nasara har ma da zura ƙwallaye, saboda haka zan zura ƙwallaye sosai. Robert Lewandowski zai iya fatan zai ƙara zura ƙwallaye a ragar ƙungiyar Rayo Vallecano a ranar Asabar. Dan wasan ya zura ƙwallo ne a karawar da suka yi da ƙungiyar Alaves, amma ya kasa zura ƙwallo a wasanni biyun da ya buga kafin karawa da ƙungiyar ta Alaves. Wani rahoto ya bayyana cewa kocin ƙungiyar Barcelona Xavi Hernandez ya tabbatar da cewa mai tsaron ragar ƙungiyar Marc-Andre ter Stegen ba zai buga karawar da Barcelona za ta yi da ƙungiyar Rayo Vallecano a gasar La Liga ba. Mai tsaron gidan ba zai kasance cikin jerin 'yan wasan da za su tunkari ƙungiyar Rayo Vallecano ba, amma kuma Inaki Pina zai maye gurbinsa. Xavi Hernandez bai ɓata lokaci ba wajen tabbatar da labarin cewa mai tsaron gidan Marc-Andre ter Stegen ba zai buga wasa ba a karon farko a kakar wasa ta bana, yayin da Barcelona za ta ziyarci babban birnin Madrid don fafata wasa tsakaninta da ƙungiyar Rayo Vallecano a wasan ranar Asabar a gasar ta La Liga. Xavi Hernandez ya kuma tabbatar da cewa mai tsaron ragar ƙungiyar Inaki Pina zai shiga cikin ragar ƙungiyar, kuma ya ce yana da cikakken ƙwarin gwiwa akan hazaƙar matashin wanda zai maye gurbin mafi kyawun gola a duniya. Ter Stegen ya fice daga tawagar ƙasar Jamus ya koma ƙasar Spain, wato yankin Catalonia, bayan ya samu rauni a baya a lokacin atisaye da 'yan wasan ƙasarsa. Kuma abin da aka fara tsammani shine cewar Ter Stegen ba zai yi wa Barcelona wasanni ba, amma batun bai yi tsanani ba, amma bai shiga cikin 'yan wasan da suka ɗauki horo ba a cikin satin nan, kuma rahotanni sun ce har yanzu yana jin zafi a bayan nasa, kuma an yanke shawarar hana shi buga wasan da ƙungiyar za ta ƙara da ƙungiyar Rayo a ranar Asabar. Barcelona za ta ƙara da ƙungiyar FC Porto a gasar cin kofin zakarun Turai a ranar Talata, kuma akwai fatan cewa Ter Stegen zai shirya don buga wasan, amma har yanzu ana ganin lamarin yana cikin shakku, kuma za a sa ido sosai kan ci gabansa a cikin 'yan kwanakin nan masu zuwa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ba za ta sayi ɗan wasa a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu don ƙarfafa 'yan wasanta na gaba ba, duk da raunin da Vinicius Junior da Rodrygo ke fama da shi, cewar jaridar AS. Rahoton ya ci gaba da cewa Joselu a halin yanzu shine babban ɗan wasan Los Blancos na gaba wanda yake da cikakkiyar lafiya, amma maimakon ɗaukar wani ɗan wasa, Real Madrid za ta yi amfani da Gonzalo Garcia mai shekaru 19 wanda ya kasance a tawagar matasan ƙungiyar Real Madrid, kuma ya samu kira sau uku a babbar tawagar ta Real Madrid, amma ya zauna a benci sau uku ba tare da shiga filin wasa ba. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Chelsea na son biyan Euro miliyan 100 kan ɗan wasan da Real Madrid ke zawarci. Rahoton ya ci gaba da cewa Real Madrid da Chelsea sun bi wasu dabaru iri ɗaya na musayar 'yan wasa a cikin 'yan shekarun nan da suka gabata. Dabarar kuma ita ce ɗaukar ƙwararrun matasa daga ko'ina a cikin duniya da ƙungiyoyin ke yi, sannan kuma suna neman haɓaka su zuwa manyan 'yan wasa. Dangane da haka, idan mutum ya yi duba, dole ya ce Los Blancos na da matsakaitan 'yan wasa a cikin tawagar masu zura ƙwallaye da nuna hazaƙa. Real Madrid ta samu babban nasara wajen ɗaukar 'yan wasa, inda ta ɗauki irin su Vinicius Junior ɗan ƙasar Brazil da Rodrygo ɗan ƙasar Brazil da Eduardo Camavinga ɗan ƙasar Faransa da Federico Valverde ɗan ƙasar Uruguay da kuma Endrick na ƙasar Brazil, wanda har yanzu bai isa Real Madrid ba, amma an riga an shigar da shi cikin tawagar ƙasar Brazil yana da shekaru 17 kacal. Rahoton ya ci gaba da cewa ɓangaren ƙungiyar Chelsea al'amura sun ragu sosai dangane da wannan dabara, domin 'yan wasa kamar su Cole Palmer suna nuna walƙiya na inganci Ma'ana ba ko da yaushe suke nuna hazaƙa ba. Ƙungiyoyin biyu da alama suna da manufa guda ta musayar 'yan wasa, amma ɗaukar ɗan wasan ba zai kasance da sauƙi ga ƙungiyoyin ba. Kamar yadda jaridar ESPN ta rawaito, Chelsea ta bi sahun ƙungiyoyi da dama wajen zawarcin ɗan wasan gefe na ƙungiyar Napoli, Khvicha Kvaratskhelia. Manchester City, Real Madrid, Barcelona haɗe da ƙungiyar Newcastle United ana kyautata zaton suna cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan na ƙungiyar Napoli. Ɗan wasan yana da kwantaragi da ƙungiyarsa wanda zai ƙare a shekarar 2027, kuma an ce tattaunawa tana tafiya yadda ya kamata kan sabon kwantaragin da ƙungiyar ta Napoli take son ɗan wasan ya ƙara. Kvaratskhelia ya koma Napoli a lokacin bazarar shekarar 2022, kuma cikin sauri ya kafa kansa a matsayin ɗaya daga cikin manyan ƙwararrun matasa a Turai. Ɗan wasan ya kasance ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka sa kulob ɗin na Italiya ya lashe gasar Serie A karon farko tsawon shekaru masu yawa da suka gabata. Samun wani ɗan wasa kamar Kvaratskhelia zai zama abu mai kyau sosai ga Real Madrid, sai dai akwai gasa sosai kan siyan ɗan wasan, kuma ana sa ran za a siyar da ɗan wasan akan kuɗin da suka kai euro miliyan 100. Wani rahoto ya bayyana cewa kaftin ɗin ƙungiyar Ingila Harry Kane ya sake zura ƙwallo a wasan da ƙungiyar Bayern Munich ta doke ƙungiyar Cologne, kuma hakan ya sa Munich ta hau saman teburin Bundesliga na Jamus. Ƙwallon da Harry Kane ya ci ita ce ƙwallo ta 18 a wasanni 12 da ya buga, kuma ya zama ɗan wasan ƙasar Ingila na farko da ya ci ƙwallaye 18 a gasar Bundesliga. Nasarar ta ba ƙungiyar Bayern Munich zama ta ɗaya a gaban ƙungiyar Bayer Leverkusen da tazarar maki ɗaya, wacce za ta buga wasanta a ranar Asabar. Bayer Leverkusen, wacce ita ce ƙungiya ɗaya tilo da ba a doke ta ba a gasar ta Jamus, za ta dawo matsayi na ɗaya idan ta yi nasara akan ƙungiyar Werder Bremen a ranar Asabar. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Newcastle United za ta ɗauki aron ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Manchester City mai shekaru 27 Kalvin Phillips da ɗan wasan ƙungiyar Paris Saint-Germain na ƙasar Faransa Hugo Ekitike mai shekaru 21 a watan Janairu. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa kocin ƙungiyar Barcelona Xavi Hernandez ya yi watsi da iƙirarin cewa ɗan wasan tsakiyar Jamus Ilkay Gundogan mai shekaru 33 zai bar kulob ɗin zuwa gasar Saudi Pro League a watan Janairu. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar Inter Milan Lautaro Martinez mai shekaru 26 shi ma yana tsammanin ƙungiyar Inter Milan za ta ba shi sabon kwantaragi bayan da ta ƙi amincewa da sha'awar da ya samu na ficewa daga ƙungiyar zuwa gasar Saudi Pro League a bara. To mai saurare, duka-duka labaran da muke tafa da su a yanzu anan za su dakata. Ka kasance da tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai baka damar samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun ɗora.